Kin san akwai tafiya a gabana. To dan Allah ki kula da yarinyar nan.
Babu matsala insha Allahu. Da abin da ta saba yi za ta yi, kuma ko da ta manta zan tuna mata. Har Allah ya dawo da kai.
Yanzu duk wani kallo ba naki ba ne. Da wani yoyi WhatsApp da kuke ko wani chatting duk ki rage. Ki kama karatun Alkur'ani, kin ji ko?
Amma ni Abba ba na son zancen auren nan.
To zama za ki dinga yi da mu?
To.
Don bai ki je gidan wani baya, ai na zaki zauna kin ta zama a nan kenan.
Tabbas umarnin Rabbi ne, zama da kishiya shi ma umarninsa ne. Ashe haƙuri a tsakani wajibi ne, imani da ƙaddara gare mu dole ne. Ashe bumbokaye ya zamo ɓata, ƙwarai hanyar Allah ce ta gaskiya.
To ka lura dai da wannan ko?
Eh.
Ka fahimta. Ka san ita alwala ita ce sallah. Idan babu ita to babu sallah.
Salma.
Kirana gare ku mata
Salma.
Je kan wannan.
‘yan uwa, ku kama kishiyar ku ta zama muku ‘yar uwa.
Anti.
Subhanallah, subhanallah, Salma. Salma.
Na gode, na gode. Ke je ki, buƙatar ki ta ma biya. Eh, na gode.
To, na gode.
Sai ki samu ruwa ki wanka.
To, na gode.
Na gode, na gode, na gode. To, ke ki gaya wa ƴar uwarki, buƙatar ta ma biya. Eh, buƙatar ta biya, za ta samu haihuwa. Amma sai an yi lalata.
Lalata?
Lalata, sai an yi lalata. Dan da lalata ake cire lalata.
Lalata kuma boka?
Ƙwarai kuwa, ai dole sai mun zuke wannan mugunyar, wannan dattin da ke jikin mahaifarta kafin ta samu haihuwa. Ita kuma a wanke zamanta sai mu kashe 'ya'yanta guda uku, sai mu fake mai amfani da wannan damar sai mu haukata ta.
To shi ne lalata?
Kin ga zaki haihu Hassan da Husaini. Kuma duk maza.
To ya kika gani?
Ƙwarai kuwa, ai kin ana yi zaki samu ciki kuma zaki samu 'yan biyu. Maza zarata zaki haifa.
Boka kuma ba wata hanyar da za a iya bi bayan wannan?
Na gode, na gode da kika fahimci haka. Babu wata hanya sai an yi lalata. Dan da lalata ake cire lalata. Sai mun tara.
Na amince in dai buƙata ta za.
Na gode, na gode, na gode. Tashi ki zagaya nan baya. Na gode, na gode, na gode, na gode. To, duk abin da kika ji ba motsin bil adama ba ne. Motsin jinnu ne, ki ja bakin ki shiru. Kar ki ji ana kurun tuƙi da tuko mutane ne, to jinnu ne. Na gode, na gode, na gode. Kin ga wayannan abokan hiranki ne.
To a fito lafiya.
Eh, duk abin da suka saki ba su amsa. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
A fito lafiya.
Kamar ka san shi ne a cikin rai. Kai?
Ai da yake kin san zukatan mu a tare suke. Shi yasa na yi tunanin abin da yake cikin ranki kenan, shi yasa kika ga na ɗauko miki.
Gaskiya ba zan kai daɗin zuwa gidanka ne. Ranka daɗe.
Kina duba sarƙoƙi kenan.
Wallahi.
Suna da kyau gaskiya.
Ga wani ma awarwarin.
To bari in muka gama za mu ga kanka.
Abdullahi! Abdullahi!
Na'am.
Ya kana ba wa kwastoma suna ɗaukan kaya, ya ka ce kayan sadaka. Shi ya ɗauka, ita ta ɗauka, kuma ka juya can me kake kallo?
A'a, na nuna masa ne wannan. Shi ya zo
To sai ka bari idan ɗaya gama gani sai ka ba wa ɗaya ya gani. A irin wannan sakatin ba kana gani antibulaki bakar yarinyar nan ta zo ta ɗaukan mana ɗan kunnen gwal, ba dan Alhaji Sammani mutumin Allah ba ne da tunina ya sallaman daga aiki. Ina matsayin security a zo a ce an saci ɗan kunnen gwal. Abdullahi, ba na son irin wannan sakatin. Suna maka duba duba za su duba ka. Yanzu da ba dan da kyamara ba da shi kenan da aka cuci mutane. Sai ka ɗauko ka bashi, in ya duba sai ka mayar.
Ita tana duba ne ka mata abu ya haƙuri.
To duba duba za su yi masu cuce ka. Ku yi haƙuri, yanayin tsari ne.
Malam.
Abdullahi, a dinga duba do Allah.
Malam Mayar.
A dinga kula saboda tsammani zai iya sallama ta daga aiki.
Lafiyar sa kalau fa. Lafiyar sa kalau.
Tafarkin shirya domin hanyar ɓata ƙarshe san bata da mafita.
Sannu ku da zuwa. Me ke tafe da ku?
Dama abin da nake.
Ke tsohuwa. Ba da ke nake ba. Ina jin ki.
A'a. Ba na so a kashe kowa. Ba na so a kashe ta. Sannan ba na so ta samu natsuwa a cikin rayuwarta. Sannan ba na so kuma ta samu kwanciyar hankali. Sannan kuma ba na son su da zaman lafiya daga ita har shi. Ina so a haɗa ta da ciwon baƙin jini da kuma ciwon hauka. Sannan shi kuma ina son shi a haɗa shi da ciwon fargaba yadda ba zai iya gane ta a matsayin matarsa balle har ya kula da ita ba. Kada a musu sassauci bokanya.
Ba kina hankali ba kwata ciki. Sha sha sha.
Ba wata buƙata?
Babu. Eh, yawwa, sai kuma ina so na koma gidansa a matsayina na matarsa kamar yadda nake a da can baya.
Ina so a kashe uwarsa kamar yadda ubansa ya mutu. Sannan kuma a ba mu akalar shi a tafin hannun mu ringa juya shi yadda muka ga dama. Sai yadda muka yi da shi.
Dalal hanyar ɓata mai biya karkata. Mu gane duniyar san ba ta zamo wa mata bata. Boka bai yin abin da ilahu bai ba mu tabbata. Ma'aikata mai kyau domin lahirar mu kuɓuta.
Shi kenan?
Yawa na wuni. Lafiya.
Kai me yasa yanzu ka daina sauri?
Labai haƙuri wallahi aka sai aka samu.
Ai wala haka nan dai mutane suke ta fama da shi da wannan. Abin da ke faruwa tsakaninka da yarinyar da zaka aura. Mahaifinka ya kasance mutumin kirki ne. Yau dan ƙasa ta rufe mai ido, bai kamata mu zuba ido mu kalli wani abu ya faru da bayansa ba.
Wannan shine dalilin da yasa ga na ɗaga hankali na akai, nake so in ga lalle lalle an gyara wannan dangantakar gaba ɗaya. A matsayinka na ɗa namiji, akwai nauyi da ya rataya a wuyanka. Dole sai ka zama jajirtacce. Akwai abubuwan da za su faru, amma za ka ɗauki ido kamar baka gansu ba, baka ma san sun faru ba. Saboda su mata da mu maza akwai bambanci na hankali da kuma tunani. Addini ma ya mana nuni da haka. Da fatan ka gane kuma za a gyara.
Haka ne wallahi, so da yawa nakan yi ƙoƙarin gyara hakan, to amma abubuwan ne gaskiya dai sai dai addu'a dai.
Maganar addu'a kar ka damu, insha Allah. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu, za mu sa ga addu'a. Sannan kuma in Allah ya da wannan shekarar ma zan yi ƙoƙarin ga cewa komai an kawo ƙarshen sa, an daina samun irin wannan matsalolin.
Allah ya tabbatar.
Yanzu ina so a nan kuɗaɗen ka tura su Spain, in ka tura ka sanar da su su kira na waya.
Na gode ƙwarai. Ina gaya maka. Shi yanayin rayuwa idan dai ka ce
Hassan, yau a gidan nan? Kai kai kai.
Aikin gan shi ne da ƙyar ma na jawo shi yarda to kuma.
A Jamilu.
Ka rasa inda za ka mai shari sai a gaban Hajiya.
To, saboda Allah ni ma ban yarda da abin da ya ce ba. To, Allah tabbatar da alheri. Na ji an ce mama ta ce za ku tafi Turai da kai da matar taka ko?
Wallahi Hajiya.
To madalla, Allah ya tabbatar da alheri.
Amma
To da Allah Hassan, an je a riƙe addini. A riƙe ibada, a riƙe sallah. Ka ci gaba da sallah da addu'o'i. Shine mu yawwa da al'adunmu kuma ka a zubar da al'ada da addini. A riƙe su haka. Ka aje tura su ɗauke muku hankali ku ta shiririta, ku manta da harkar ku ta gida. Kun ji ko? Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Yawwa, gaya mata maganan nan da bakinka.
Wani magana ce kuma?
Maganan da muka yi in aka tashi tafiya honeymoon da amare za a tafi tare da ita, ita ma.
Jamilu? To ni wani honeymoon zani? Ai ni na gama tafiya Turai. Ni Turai me zai kai ni Turai yanzu lokacin da na je Turai tun tana yar ƙauyenta.
Turai tana yar ƙauye?
Eh, muka je da mahaifinka ba? Tun tana yar ƙauye. Da ni da mahaifinka muka je. Ai ba me zai kai ni yanzu abin da za a yi min a burge ni. A kai ni Saudiya. In je in yi ɗawafi, in yi Safa da Marwa, in sha ruwan Zamzam.
Kenan daga nan sai a wuce Turai ki ɗan sa da ɗan tirikwatan nan ke ma.
Salma,
Na'am baba.
wato amanarki da Allah ya bani, yau zan danƙa ta ga wanda ya fi ni. Ya fi mahaifiyarki da ta tsuguna ta haife ki. Wato shine mijinki. Ina mai miki nasiha da ki masa biyayya. Idan kika bi shi sau da ƙafa, ba sai a lahira ba, tun da kanan gidan duniya za ki ga sakamako. Bayan haka, ki yi haƙuri da abin da za ki je ki tara a ɗakin mijinki na rayuwa. Ki yi haƙuri, ki bi shi sau da ƙafa kamar yadda nake gaya miki. Salma, ki iya bakin ƙoƙarinki wajen ganin kin faranta masa. Kada ki nuna gajiyawarki ko da a cikin zuciyarki, domin aljannaki tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Har sai ya ɗaga za ki shiga. Salma, ina roƙon Allah da ya tsare ku da tsarewarsa, ya kuma azurta ku da zuri'a ta gari. Allah ya miki albarka.
Amin summa.
Allah ya miki albarka.
Amin, na gode baba. Na gode sosai. Insha Allahu zan yi abin da ka ce.
So daga fatar baki ya shiga zuciya ya zama zaune. Na faɗa zan cika alƙawari kika ban zan riƙe, bani kuɗin ki aso zan hidimta miki. Na faɗa zan cika alƙawarin da ka ban zan riƙe, bani gudun kaso zan hidimta maka.
Mata na furta ke amsa mini, tunda na ayyana soyayya dan amini. Amsa buƙata ta ciwo zai cin mini, tunda na take zan zaɓa yarje mini. To ki aminta ki ɗau soyayya ta, zan yi maraba da samun 'yar auta. So ya taɓa ni ya canzan fuskata, na gaza danna abin ruhina sanar miki.
Eh, kada ka damu ka jajirce kai ɗan mara. Zana kusanta da kai na amsa ma kira. Na gama kyauta zaton baka min yaudara. Ka riƙe kokon soka ta goyon bara. Zana biyo ka a so na yi ma bauta. Ko da tukwici ne an ce kyauta. Kai na riga mazaje ɗan auta. Dole na barka a rai ban yi ma shamaki.
Ni ƙudirin ƙwarai nake amantaka, sai ki biyo mu tsallake wa 'yan baka, san ki a zuci shi nake ji yana daka, in kika bani mallakin kai ya ɗaukaka.
Kai ka zamo jinin jiki da ruwa duka, dole na baka mallaki. In sanar maka kayan rabo na arziki ba a cin maka, na yi rawa na yau tsaki ba ni mallaki.
Na faɗa zan cika alƙawari kika ban zan riƙe, bani gudun ki aso zan hidimta miki.
Na faɗa zan cika alkawarin da ka ban zan riƙe, ba ni gudun kaso zan hidimta maka.
Na yi sa'ar soyayyar mutane ga mu mun tsaya.
Mace ado tafiyar majere zan yi tutiya.
Sanda fushi zai shige ki jure ki yi tarbiya.
Zan riƙe ma dukkan amana so da mallaki.
Na faɗa zan cika alƙawari kika ban zan riƙe, bani gudun ki aso zan hidimta miki.
Na faɗa zan cika alkawarin da ka ban zan riƙe, ba ni gudun kaso zan hidimta maka.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata a ce mu tashi mu je mu ci abinci mu yi sallah sai kuma mu zo mu kwanta mu yi bacci. Me ya baki dariya kuma?
Ba komai.
Ah.
Kira na gare ku mata 'yan uwa, ku kama kishiyar ku ta zamo ku 'yar uwa. Umarnin Rabbi ne zuwanki gurin buka komai bai gyarawa. Dalal hakika ta zama hanyar ɓata, ƙwarai hanyar Allah ce guda ɗaya.
Ki tashi ki tafi!
Jamil. Jamil.
Na'am.
Me yasa kake zanne a wannan lokacin ba za ka kwanta ka yi bacci ba?
Ko dai rashin lafiyar nawa ne yake damun ka?
Ba komai.
Ka yi haƙuri to ka kwanta. Ka ji?
Ita ce aka cewa
Wannan abin fa na sama na fuskanci kaman ba na asibiti ba ne ba.
Kuma fa gaskiya ne fa. Ni ma kaina na lura da haka. Ya kamata a san abin da za a ɗauka akan wannan abu.
Kuma na lura tun lokacin da aka saka ranar aurensu da Yaya Jamil ta samu wannan matsalar.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Ya kamata a san abin da za a yi. Kai Jamilu, ya kamata ku ɗau mataki akan wannan abin da ake ciki na ta ɗin nan.
Zama na aure tabbas umarnin
A san abin da za a yi.
A to in dai haka ne,
Rabbi ne, zama da kishiya shi ma umarninsa ne.
bari zan tuntuɓi likitan da ya duba ta a baya sai in ji ta bakin shi.
Ashe haƙuri a tsakani wajibi ne, imani da ƙaddara gare
Gaskiya ne. Wannan matakin shi ya dace a fara ɗauka kafin a ɗauki wani nan gaba.
Haka ne.
mu dole Ashe boka ne
In aka yi haka ɗin ma ya yi kyau. Yana da kyau a yi hakan.
Gaskiya ne.
ya zamo ɓata, ƙwarai hanyar Allah
Kafin a san yadda za a yi ko? To wai yanzu da ka barta ne a gida?
Da Laila.
ce ta gaskiya.
Ai Laila mutuniyar kirki ce, ba kamar Hafsan ba. Yanzu abin da za a yi, sai ku tashi ku tafi. Ni ma zan je gidan in je in sami iyayenta. Mu tattauna akan yadda lamarin zai kasance.
Kira na gare ku mata 'yan uwa, ku kama kishiyar ku ta zamo ku 'yar uwa. Umarnin Rabbi ne shi ya yi sanyawa, zuwanki gurin boka komai bai gyarawa. Dalal hakika ta zama hanyar ɓata, ƙwarai hanyar Allah ce guda ɗaya.
Ya, me faru? Menene?
Kyankyaso na gani.
Kyankyaso?
A can.
Yan saboda kyankyason ne kika yi wannan ihun haka?
Babba ne fa.
Zama na aure tabbas umarnin Rabbi ne, zama da kishiya shi ma umarninsa ne. Ashe haƙuri a tsakani wajibi ne, imani da ƙaddara gare
Ah, na bar ATM ɗina a ciki. Bari in je in shiga in ɗauka saboda.
A'a malam, akwai kuɗi a jikina. Wannan ba shine mafi muhimmanci ba, za su ishe mu. Mu je.
Jamilu, na iya bakin ƙoƙari na. Don wannan abu yana neman ya fi ƙarfin asibiti. Amma shawarar da nake so in baka, a dage kawai da addu'a. Ina ganin zai fi.
Gaskiya ne. Addu'a ita ce mafita, amma wannan abu akwai abin tsoro a cikin shi.
Kawai shi ne kawai.
To na gode ƙwarai da gaske. Ki koma ki duba ta. Mu je to zan ci
Allah ya sauka. Allah ya ƙara sauƙi. Shi ne kawai dai abin da ya kamata a dage da addu'a.
Amin amin.
Kira na gare ku mata 'yan uwa, Ku kama kishiyar ku ta zamo ku ‘yar uwa. Umarnin Rabbi ne shi ya yi sanyawa. Zuwanki gurin boka komai bai gyarawa. Dalal hakika ta zama hanyar ɓata. Ƙwarai hanyar Allah ce guda ɗaya. Dalal ita ce aka cewa hanyar ɓata. Dalal hanyar mai bi baya ɓullata.
Shawarar nan ta yi. Amma ko ni na fi so a kama gaba ɗaya su duk abu a kashe su har da uwar tashi.
Saboda neman biyan buƙata, ina ma laifin da ya ita uwar. Kar fa ki manta, shi faɗa ne a wajenmu.
Haka ne, amma ai tuni na riga na sa bokanya a aikin. Magana ta ƙare, ai Jamil ya bi su kawai shine mafi akala.
Kawai saboda neman biyan buƙata.
Ƙwarai da gaske, ai ko me ake buƙata zan ƙara, in ma magana kuɗi ne ba wani abu sai in ƙara.
Yaya Jamil, Allah ya ramashe ta.
Yanzu Jamil, ka je can police station ɗin ba su ji ci gaban da aka samu ko? Ni kuma zan je gidan ku samu su Alhaji Bala.
Jamilu, mun riga mun tattara duk wani abin da ya shafi lamarin kisan mahaifiyarka daga can gurin Sumayya da wasu mutane uku a matsayin shi.
Ofisa, na gode ƙwarai da gaske.
Bincike kuma ya tabbatar har da Alhaji Bala wanda yake ɗan uwan mahaifinka.
Alhaji Bala. Haba. Tabbas biri ya yi kama da mutum.
Da kuma tsohuwar surukuwarka Hajiya Mama wanda take ‘yar uwar mahaifiyarka tare da wasu mutane uku wanda ba mu san wane ne su.
To amma me mahaifiyata kuma ta musu?
Kar ka damu Jamilu, ka koma gida. Insha Allah a yau duk abin da ya kamata mu aiwatar za mu aiwatar da shi a yanzu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai aiki.
Wato Hajiya, hankali na ba a kwance yake ba. Ji nake jinin da yake jikina kamar tafasa min shi yake.
Bala kenan, wai yaya aka yi ne, me yake faruwa?
Anya kina ganin za mu iya tsira daga wannan baƙin tarkon da aka yi mana?
Kai kake ganin babu tsira a cikin tabala, amma ni kam na gano tsira. Bala dai ka riga ka sani, ni dai ba ni aka kashe Hajiya, ba na gurin, kuma sannan ba ni na sa a kashe ta ba. Da ka kawo shawarar a kashe su na fuskanci cewar hakan yayi, kawai na amsa maka, amma ka sani ni ba ruwana a ciki ko?
Bar hanyar ɓata, bi tafarkin shirya, domin hanyar ɓata ƙarshe san ba ta da mafita.
Ni na kasa gane abin da kike nufi. Wai me yake faruwa ne?
Dalal hanyar ɓata, ya karkata.
Me ko yake faruwa? Illa sawa da kai a kashe Hajiya da ɗanta.
Mu gane duniyar san ba ta zamo wa matabbata.
Haba Hajiya, bai kamata ki mana haka ba.
Boka bai yin abin da ilahu bai ba matabbata.
Ya kamata fa ki sani cewa ni ɗan uwanki ne, kuma shi ɗan uwa ba abin tozartawa ba ne ba.
Aikata mai kyau domin lahira lokuta.
To ai kai banda abunka yanzu Bala, ai lahira zaka.
Shi boka bai kashe kowa sai Allah ya nufa.
Kuma kaga lahira ba a zumunci, a duniya ake zumunci.
Duk mai rai bai azurtawa sai Allah ya nufa.
An riga an sanar da mu kowa ta kanshi yake yi a lahira. Babu wani zancen zumunci, don haka kaga dole ne
Kuma sharri yana da ranar karyewa ga mawallafa.
in kauce.
Da boka da mai zuwa gunsa duka sai sun kunyata.
Hajiya, bai kamata ki mana haka ba. A yanda nake ɗaukan ki ƴar uwata ta jini akan wannan matsalar, ina bin duk hanyar da zan bi domin in ɗauki wannan matsalar ni kaɗai a kaina.
Dalal ita ce aka cewa hanyar ɓata. Dalal hanyar mai bi baya ɓullata.
To amma abin da ya bani mamaki, sai kika yi saurin nuna min kalar zuciyarki.
Ƙwarai hanyar Allah ce kawai ɗaya.
Na kasa gane irin taki dabarar. Kina ji na? Amma babu komai.
Zama na aure tabbas umarnin
Hajiya kenan.
zama da kishi
Wato Hajiya, ina ganin kin manta wani zama da kika yi da ke lokacin da kika je gidana ko?
Na tuna.
To.
Ashe bokaye ya zamo ɓata ƙwarai.
Haba Bala, ya za ka min haka? Kai fa ɗan uwana ne.
Kamar ya?
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Jamilu ya gaji a haƙuri.
To alhamdulillah dai. Ya gidan dai?
Wallahi lafiya lau.
Masha Allah. Alhaji to ya ne?
Ka ganta ko?
A'a, manya-manyan baki. Sannun ku da zuwa. Kun iso lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Wuta! Jamil, wuta a jikinka! Wuta, Jamil!
Hanyar Allah ce guda ɗaya.
Jamil, wuta!
Dalal hanyar ɓata
Ku ji tsoron Allah, kuna aikata shirka, shirka babban laifi ne, shirka babban zunubi ne. Allah baya yafa shirka, Allah baya barin mai shirka. Ki koma ga Allah, ki bi Allah, ki daina wannan mummunan aiki da kike yi. Jami'an Hizba, bismillah.
Ko gani na ma ba kwa yi. Ke kina danna waya, shi yana karanta jarida. Godiya an banni a ciki ko? To an gama, to bara a na ce zan yi karatun nan yau ni ɗaya.
Allah dai da ke ji wani irin tsufa. Yanzu in biya mata mu ta guje-guje a cikin gidan nan a wahalar min da yaro da ke ciki.
Ban sa ka kallon fim ɗan nan da jarida.
Kai yaya Jamil, yau ina ka baro Anti Salma ta zo nan kana ta kwaɗayin shayi. Dadi, kai kuma kana kallon shi yana ta ƙara mana da shayi.
To ko in ba ku abin ku. Yanzu wannan magana ba ita bace magana ita ce. Na yi na yi da ita ce ba ta.
To yanzu ya me ya ana to?
Ina ganin a matsayinka na yayanta, idan kai mata magana kan ne za ka iya gaya mata kuma ta fitar da wani na sani.
To ya ba ana ga. Gaya min mana.
Dadi, ni yaya Jamil nake so.
To ai shikenan. Ka tsinci dami a kale.